Shin ka san yadda ministan Abuja Malam Muhammad Musa Bello ke ƙoƙarin korar karuwai tare da lalata dukkanin gidajen baɗala a garin Abuja kuwa?
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Mai girma babban ministan Abuja Muhammad Musa Bello ya ba da umarnin za a rushe wani gawurtaccen gidan iskanci da rawa da shaye-shaye mai suna Ibiza Night Club, wanda yake a adireshin No. 11 Port Harcourt Crescent, opposite Gimbiya Street, Area 11, Garki, Abuja. An samu wasu gungun 'yan iska da wakilan karuwai da yawan wani mai suna Mr. Ini Akpabio suka fito suka sanar da manema labarai cewa abinda ma'aikatar babban birnin tarayya take yi na rushe gidajen karuwai ba komai bane face wani ɓoyayyen ajanda na musuluntar da birnin Abuja gaba ɗayanta. Sun ce wai hakan bai kamata ba domin birnin tarayya Abuja na kowa da kowa ne. Bai kamata a gudanar da birnin bisa nuna bambancin addini ba. Dole a gudanar da birnin bisa dukkan ra'ayin 'yan Najeriya. Yanzu ne ma'aikatar babban birnin tarayya ta ba da wa'adin sati 2 ga masu iko da gidan karuwan su tattara kayansu, za a turo buldoza ta rushe gidan. Bayan Mr. Ini Akpabio, coordinator na ƙungiyar Concern Nigerian, Mr. Adeji Adeyanju, shi ma ya fito ya soki lamarin, ya ce ba komai ba ne face yunkurin musuluntar da babban birnin tarayya Abuja. Ya ce masu jagorancin Abuja mutane ne masu tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci, ba za su taɓa barin dukkanin wani yunƙuri na musuluntar da Abuja ya tabbata ba. Satin da ya gabata, ɗaruruwan mutane a ƙarƙashin ƙungiyar Concern Abuja suka fito kan titi suna zanga-zangar lumana saboda na kama karuwai sama da 100. Wannan bawan Allah Muhammad Musa Bello ɗan asalin jihar Adamawa ne, ya yi karatun addini mai zurfi da na boko. Mahaifiyarsa malama ce, 'ya'yanta gaba ɗaya a gurinta suke fara koyon ilimin addini da Kur'ani har su yi sauka. Ya samu tubali mai kyau na addinin Musulunci, iyayensa kuma duka suna raye. Tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa 'Yar'aduwa ya ba shi muƙamin shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa. Sai da yi shekara 8, duk lokacin da aka kammala aikin hajji aka samu rarar kuɗi yana dawo da su asusun gwamnatin Najeriya. Ko kobo bai ɗauka ba, kuma bai taɓa kai wani nasa aikin hajji ba ko umara da kuɗin gwamnati. Da ya sauka daga muƙamin nasa, gida Yola ya koma da zama. An tabbatar da cewar lokacin da shugaba Buhari ya bashi muƙamin ministan Abuja, a rediyo shi ma ya ji labarin. Kuma har zuwa yanzu ba shi da fili ko gida mallakinsa a birnin tarayya Abuja. Lokacin da yake ciyaman Hajji Commission, a gidan mahaifinsa da ke Maitama ya zauna. Farkon lokacin da shugaba Buhari ya bashi muƙamin ministan Abuja, a gidan mahaifin nasa ya zauna. Daga baya ne ya koma Life Camp inda gidan gwamnati na FCT minista yake, amma har yanzu bai mallaki gida ko fili a Abuja ba. Makusantan shi sun tabbatar da cewa duk lokacin da ya fito daga gida zuwa ofis ana tuƙa shi a mota, Ƙur'ani ne a hannunsa yana tilawa. Ya gina rayuwarsa akan kula da addini da kiyaye dokokin Allah. Shi mutum ne wanda baya neman alfarma, saboda bai so wani ya zo neman alfarma a gurinsa wanda ta saba doka. Da ya zama minista, aka ce za a yi wa gidan minista na gwamnati kwaskwarima akan kuɗi naira miliyan 30, ƙin amincewa ya yi. Fenti kawai aka canza, duk abin da tsohon ministan Abuja Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ya yi amfani da shi a gidan bai canza ba, shi ma da shi ya yi amfani. Har motar hawa bai yadda an canza masa ba. Har ofishin matar ministan Abuja akwai, amma ya hana matarsa shiga. Har yanzu a kulle ofis ɗin yake. Ana zaginsa saboda bai yadda a kwashi kuɗin gwamnati a ma'aikatarsa ba, ana almubazzaranci. Har 'yan uwansa na jini akwai masu sukarsa. An ce wani lokaci yana kaiwa kusan ƙarfe 12 na dare a ofis bai dawo gida ba, yana aikin magance rikicin filaye a Abuja. Wani lokacin yana sallah asuba yake tafiya ofis, hatta masu shara sukan zo su tarar da shi a ofis. A cikin ministocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari masu kwatanta gaskiya da adalci da riƙon amana, shugaba Buhari ba shi da na biyun wannan ministan Abuja Muhammad Musa Bello, bayan shugaban hukumar kwastam Hamid Ali a matsayin na farko a wajen gaskiya da riƙon
Da kasuwar.